Daga hijirar ma'aiki alaihi salawatu rabbihi wa salamuhu. Mun zo karatunmu na sufanci a cikin wannan littafi na Alhikamul Ata'iyya na Ibn Ata'illah al-Iskandari, Allah ya ƙara masa yadda. Inda za mu tashi yau a cikin wannan littafi akan hikima ta 84 da yake cewa at-tayyul haqiqiyu an tuduwa masafatu duniya an ka hatta tara al-akhirata. Yawa, to wato shi a can da ya faɗi izza ko ya faɗi izza a baya ne ko in aratta izzan, duka abin da ɗan adam ya samu na izza da buwaya da girma, wato ana zare numfashinsa tare da wannan girman da daraja ake zare su. Yawwa, girman da ba a rabuwa da shi, numfashi baya sawa, rabuwar numfashi gare ka baya sa ka rabu da shi idan kana neman sa. To shine ce falatista izzanna bi izzin yafna, kakka nemi girma da daraja da buwaya da girman abin da yake karewa. Lallai abin da ka jingina da shi ya zama ba zai faɗi ba. Idan dai har zai faɗi, to kai ma girman naka ko zai faɗi. Duk abin da ya zama na shi ne dalilin girman ka, in ya zama mai faɗuwa ne, ba shakka wataran girman ka sai ya faɗi. Idan ya zama mai ƙarewa ne, ba shakka wataran girman ka sai ya ƙare. To shine aka yi bayani aka ce to saboda haka menene abin da yake girmansa baya ƙarewa har abada, tabbatacce zaunanne? Shine Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan kana son haka, sai dai ka jibinci janibin Allah, ka jingina da Allah, ko ka jingina da wanda ya jingina da Allah, dan shi ma ba zai faɗi ba. Wanda ya jingina da Allah ma ba zai faɗi ba. Mafi girman wanda ya jingina da Allah muka ce manzon Allah ne. Saboda haka wato idan kana neman fadala da daraja, ko ka samu jingina da Allah, ko ka samu jingina da manzon Allah. Shi yasa Wali Zazzau, Wali Umaru yake cewa a azamu babin nala makhluqun bihi fadilatan ta'alluqun bi rabbih. Sai ce summata la anfa'a min ta'alluqi bi sayyidil khalqi ala tahaqquqi. Mafi girman ƙofar da bawa zai samu daraja da ita da girma shine ƙofar Allah. Ya je ƙofar Allah ya fake ya zama bawa a nan, to girmansa ba zai abin nan. Ko a'a, ya jingina da ƙofar khairul khalqi, shine fiyen halitta, nan ma a jingina yake da Allah. Ko kuwa ya je ƙofar wanda ya jingina da manzon Allah, shi ma ba zai faɗi ba. An gane duk wannan duka janibin Allah ne. Ko ka jingina da Allah, ko ka jingina da manzon Allah, ko ka jingina da wanda ya jingina da su, Allahu wa rasuluhu, to ba za ka faɗi ba. To shine nan yake so ya gaya maka cewar misali shi girman da baya ƙarewa ɗin, menene hanyar da ake samunsa? Shine az-zuhudu fid duniya, shine gujewa abin da yake ƙarewa. Ita duniya ga baki ɗayanta da abin da yake cikinta, yin zuhudu daga barinta shine yake sawa bawa ya jingina da abin da to da duniya baka jingina, a dole dai ka jingina da wani abu. To in ka tarkata da duniya da abin da yake cikinta ɗungurungum, ya zama na baka jingina da su ba, to dole kuma sai ka jingina da izzar da ba ta ƙarewa, shine izzar Allah. Shi sanda mutum dama baya yin zuhudu ga barin duniya sai ya jingina tukunna da abin da yake mamallakin duniya, shine Allah tabaraka wa ta'ala. To shine a nan abin da yake so ya gaya maka kenan a cikin wannan hikima. A shi yasa kaga da aka tambayi manzo Allah, ka shiryatar da ni, dullani amalin idza amintu ahabbani Allah wa ahabbani khalquhu, ka shiryatar da ni bisa aikin da idan na yi Allah zai so ni, wa ahabbani nasu, mutane ma za su so ni. Yace izhad fid dunya yuhibbuka Allah. Abinda zaka yi, ka zuhudu a duniya sai Allah ya so ka. Menene haƙiƙar zuhudu a duniya? Nan rigimar take. Yawa, rashin riƙar duniyar shine zuhudu, ka guje mata ka zauna a cikin ba komai a hannunka shine zuhudu. A wannan sunansa talauci na abun hannu, sunansa kenan. Ba zuhudu a duniya ba shine ba ka da komai a hannunka ba. A'a, zai iya ka tara duniyar nan gata nan duk komai naka ne, komai naka ne, amma ko ba wanda ya kai ka zuhudu a duniya. Abin da ake nufi, Haƙiƙa zuhudu a duniya, yanda malamai sufaye suka kwatanta shi, shine cewar wato rashin ta'allakar abin da zuciyarka, rashin tsananin ƙimar abin da fana'in zuciyarka a cikinsa, shi ake cewa zuhudu. Masalan, sai suka ba da misali da Sayyidatuna Aisha. Wataran suna azumi da ita da kuyangarta. To tana da wani abinci mai kyau na farfesu ne haka nan, da wata ajiyayyar gurasa mai kyau an tanada an ajiye. Ita wannan tana gurin ita wannan kuyangar. To sai ana shirin, kaga sai an yi buɗe baki ai ko za a yi amfani da shi. Sai wani ya zo ya bara, wata mace haka ko da 'ya'ya ne mata da ita, ta zo ta yi bara. Shikenan sai ta ce, ki ɗauko abin nan ki bata. Saboda haka sai ta ɗauka a cikin bata so ta bayar. To sai da buɗe baki ya zo, sai zamana sai wata karyayyar waina haka ta ɗan gutsutsure, ita aka kawo da mai haka ana ci ana abin nan. Sai take ce, sai da kin ga da kin ban mana abin nan na ɗazu, da mun yi buɗe baki da shi. Sai da take cewa, ayya, da kin tuna min da na bar shi. Kaga wato abin ba wai kyamarsa ake ba, a'a, kima ne bai da shi da za a kwakume shi. Da kin tuna min kin ce na bari mai buɗe baki da shi, to da sai na bar shi ɗin. Amma kawai saboda haka tunda bai da kima, sai abin nan bata ƙwallafa shi a ranta ba. To shine kwatancen zahidi fi duniya. Ba wai a'a rashin abin ba, kullum ka tashi da safe daga kai sai wata busasshiyar karyayyar gurasa ka ci da abin nan da ɗan gwada a jikinka da waye. Wannan haka shi mahajubi abin da yake fassara da zuhudu kenan. Shi ku haƙiƙa zuhudu a cikin rai yake. Wannan sunansa ba zahidu ba, sunansa mutazahidu, mai kallafa wa kansa da ƙarfi da yaji sai ya guji duniya. Wanda ya guji duniya shine wanda ita duniyar ba ta da kima da gaske a cikin ransa, bai sa ta kulafucin tashin hankalinta a cikin rai ba. Saboda haka in ya samu zai iya bayarwa. To wannan shi ake cewa zahidi. To shine yake cewa a ɗayyul haƙiƙiyu, ɗayi na haƙiƙa. Kasa akwai ɗayi a wurin sufaye ko? Kamar suna ɗayin makani. Daga nan yanzu da yawa muna da labarin sahibu zikiri. Eh, ko ba haka ba? Shi daga nan irin ya je irin su Spain ɗin nan, Andalus. An san Andalus can Spain, Maghribul a ƙasa can ƙarshen imara. Ko kuma daga nan ya je irin Makka ko gaba da nan Biladul Hindi ko waye da sauransu, ko ina a duniya. Wato Allah ya masa ɗayin abin yanzu yanzu nan kawai taku uku sai ka gan shi a tafiyar dubunnan wato mulamulan abin nan. An gane? To ɗayyul amkina kenan. Kuma zai iya kasancewa ma a'a yana nan ɗin kuma gashi tare da kai a wani guri. Duk Allah ne musu ta karama haka. Daga cikin irin wannan akwai sanda Maulana Shu'abul Fati ya ce masa, yanzu makara nake yi, ba na tashi da wuri. Yake gaya wa Sharif ɗin, sai ce kaman ƙarfe nawa kake so ka dinga tashi? Sai ce kaman da ya gaya masa dai lokaci cikin dare. To kawai daga nan ringin yana ringin sai ya kwankwasa bangonsa na gabas, bangon ɗakinsa kwas kwas kwas, shi kuma can shi Abul Fati sai ya ji ana kwankwasa masa ƙofarsa. Yawa, eh, yana Maiduguri shi kuma. Yawa, an ɗaye masa makanin ga baki ɗaya, shi ba wani inda yake da nesa da shi. Malam, sannan fa GSM bata fito ba, don kaka dinga tunanin GSM, sannan bata fito ba tukunna, ba shi kuma da tarho. Bangonsa na gabas yake kwankwasawa ka kwankwankwan, shi kenan shi Abul, saboda makanin shi babu shi a gurinsa wannan tsayin. To shine ɗayyul masafa kenan. To haka nan akwai ɗayyul zamani. Su auliya'u Ubangiji, idan mutum ya zama ruhi, to kaka kwatanta aikinsa da irin aikin mutane. Ruhi tashi hankali ne. Kulin ruhu min amri rabbi. Idan aka karya Abin da yake takure shi shine hukuncin jiki. In aka karya shi, shine aka kashe nafsu ta mutu, to kakkai tunanin akwai wani abin da zai gagari ɗan adam. Yawwa, kakkai tunaninsa kuma a cikin duk irin abin da kai iya hankalinka yake abin nan. Ana yi musu ɗayyun zamani. Gashi a nan daga zamanmu zuwa yanzu minti 10 misali, amma shi ɗin nan kuma ya yi wata rayuwa a wani gurin a daidai daga zaman nan zuwa yanzu na shekara 1000, kuma ya yi aikin da mai ibada idan da za a ba shi tsawon rai zai yi shi na tsawon shekara 1000 ɗin. To shine ɗayyun zamani, ai ɗayyun zamani kenan. Yawa, eh, akwai irin wannan ya faru da auliya'u da yawa, kamar wanda ya tafi wanka a Furatu ɗin nan da Iraki, kawai sai aka yi masa wata waƙi'a, sai gashi ya rayu a wani guri daga wankansa zuwa ya fito da abin nan, ya rayu har ya yi aure, ya yi haife-haife a wani gurin. Wannan duk labari ne na sha'anin wato arifai wayanda suke masu ruhi, saboda mun zo fannin nasu ne shi yasa muke zancen sa. Wato Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin Sirrul Akbar, yana cewa wato akwai wato wani mashahadi da na yi a cikin Ismul Azam, wato na yi shekaru 2,200,000, shekara 2,000,000 da shekara dubu maitan a cikin wani alam ina shuhudin Ismul Azam. Amma da na waiwayi rayuwar duniya nan sai na ga duk abin bai wuce tsakanin shafa'i da wuturi ba. Amma a cikin wannan alam ɗin an shekara 2,000,000 da dubu maitan. Allah bai da iyaka, inda kake so duk ya wuce gurin, tabaraka wa ta'ala. Yawa, idan da zai buɗe kuma duk wannan abin yana cikin ruhinka ba, rufe ma shi aka yi, in aka fasa to abin ba zai faɗi ba in aka fasa shi. To shi yake cewa ɗayi na haƙiƙa duk ba wancan ba ne a gurin su a rufai, a ɗaye maka masafa nan da nan, kai ne wuri kaza, kai ne wuri kaza, ko kuma a ɗaye maka zamani ka ci shekara kaza a cikin lokaci ƙalilan, duk ba wannan suke nufi ba. Yana faruwa da su a cikin tafiyar, amma ga baki ɗaya ba shine muradi ba, domin ba da shi ake samun izza na haƙiƙa ba. An tuɗuwa masafatu duniya anka, shine a naɗe maka zango fage na duniya ga baki ɗayanta, hatta tara al'akhirata, har sai ka ga lahira a ƙaraba ilaika minka, ta fi ka kusanci da kanka. An gane? Sai ka ga lahira ta fi ka kusanci da kanka. Wato shi ahlul basirati wanda ya zama ruhi, duk abin da ya duba to sai ya ga farkonsa da ƙarshensa nan take a lokaci ɗaya, da farkonsa da ƙarshensa. Shine zancen da muka yi kwanakin baya, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. To su arifai irin masu ɗayi wannan na haƙiƙa suna duban duniya sa'idan juruzan ɗin suke gani, sai su ganta sa'idan juruzan ɗin. Allah sa ka gane. A haka ga ta zina da ado da waye da sauransu kaza kaza, to amma sai su ganta sa'idan juruzan ɗin, ƙarshen lamarin nata. Shi musu ɗayin da sai yanda shi Abdulrazak Kosawi yake cewa, ya ce ni arifi a gurina bai zama arifi ba sai idan yana ganin lahira kamar yadda yake ganin duniya. Abin da yake tsakaninsu, ainihin ɗan labulen da yake tsakaninsu, kamar bai wuce kamar leda ba, farashar wanda take abin nan, duk a cikinsu kake ga baki ɗaya. Kawai mahajubi ne sai kake ganin su daban-daban. Saboda haka da yawa sukan mutu ba su san sun mutu ba, saboda ai dama inda za a cikinsa suke, sai su mutu ba san sun mutu ba. To Allah ya musu ɗayi kenan na haƙiƙa, suna ganin ƙarshen komai. An gane? Yawa, haka nan suke ganin ƙarshen mujahada a duniya, yin ƙoƙarin aikin ibada, aikin waye, kaza kaza da sauransu. To Allah ya musu ɗayin wannan, ya ba su mushahada. Dan baka kwatanta aikin mai mujahada Ga salloli, ga azumummuka, ga auradu, ga ibadu, ga waye da sauransu, yana mujahada. Ka san cewa ya fi wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi mujahada a cikinmu, lanahdiyannahum, ashe har yanzu ba shi, lanahdiyannahum subu. Shi yanzu mai mujahada gani yake ya shirya, saboda mahajubi ne. Yana salloli, yana auradai, yana azumummuka, yana kirki, yana abubuwa iri-iri, gani yake ya shirya. Baka shirya ba tukunna, baka zo kan shirya ba kwata-kwata. Yawa, shi yasa wato Allah ya ji wato shehi namu, shehu na Hausa, ya zo nan wataran, yake wani ya zo an masa addu'a, halifa ya kawo shi, sai ce sai shehin ya masa addu'a, sai shehin ya ce Allah ya baka duniya, Allah ya baka duniya, Allah ya baka duniya, yake ta masa addu'a duniya da haka. To halifa sai yake cewa, yace ya malam Tanko, Baba Tanko, Allah ji kansa, mai makaranta allo, yake cewa shehi a ta masa addu'a duniya, a gwanda a roƙa masa. Yace kai, yace maka yana da lahira, to tambaye shi ka ji, duniya ce a zuciyarsa, ita yake bukata. Haka kawai mutum sai ka ƙaƙaba masa abin da shi ba ita ce a gabansa ba, ko kuma ka tambaye shi ka ji, kai da lahira a ranka. Ya ce abin da yake bukata ne shine gabaki ɗaya na ce muradinsa, kuma kawai sai na rakito masa wani abu ne ƙarshen ta ma ya ji haushi na. Abin da cewa aka yi mar addu'a kuma bukatar sai ita ce abin da yake bukata kenan, saboda haka ita aka yi mar addu'a kai, in ko ba haka bane ka tambaye shi ka ji. Saboda haka nan ya ga musu, sai kai Baba Tanko sai ka ce to shi mu a roƙa mana lahira. Ya dube shi ya ce Tanko, kai ma baka kai muƙamin neman lahira ba. Kun san Malam Tanko kuwa? Dattijo wanda rayuwarsa gabaki ɗaya a makaranta allo take. Ɗa ne ga Shehu Atiku. Gabaki ɗayan zanga gan shi sai ka gama kamar lahirar ka gani. Amma shi ya ce masa Tanko, kai ma baka kai muƙamin neman lahira ba. Saboda bayan da za ka yi yanzu ma Tijjani, saboda Allah, yanzu misali, yanzu kana zancen ragon layya? Ai ba ta shi kake ba, saboda ga azumi yana dusuwa, ba a san yadda ma za a kwashe ba tukunna ko? To ita gidan da kake ciki rigingiminta baka gano iyakarsu ba. Kai ka ce ka kai mukamin neman lahira, saboda ita kuma neman lahira jarrada ta ake, ita ake fuskanta ya kibali kanta ga baki ɗaya saboda girmanta, ba ta haɗuwa da wani. Saboda haka baka gama da nan ba, ina kake zancen nan fa da babban sallah sauran wata 3, amma ko zancen ta baka so mai yi ba, kuma ka san da ita a gaban ka din kana so ka abu nan, amma yanzu ba mata ma cikin haɗarin ka yanda za a kwashe da azumi kake da kayan sallah, ko ba haka ba, na yara wataƙila kai ba ma ta taka kake ba, ko duk ka gama wannan. To su ne a gabanka yanzu, baka kai mukamin neman ragon layya ba. To shi ne abin da shi ya gaya masa. Eh, ka gani ko? Ya ce shi, ya ce Tanko, ai kai ma baka kai mukamin neman lahira ba. Ya ce neman lahira ai na rijalu ne ai. Eh, sai wanda Allah ya gama musu da duniyar tukunna, aka naɗe musu ita, suka hango gabanta, ita ce a gabansu. To wannan shine ɗayi na haƙiƙa. Ba wai ai ɗaya maka ɗayin zangon nan da nan ka je in ka dakata, kana nan dai a cikin kurkuku, duk inda za ka komai ɗayin masafata a duniya da kake, kana nan a kurkuku. Shi wannan an ɗai ai masa ɗayin duniyar gabaki ɗaya, hango ga lahira a gabansa, ga ta har ma ta kusa, ta kusa, saboda tsananin ƙurbinta, jinta yake ta kusancinta ma ta fi, ya fi jin lahira fiye da yadda yake jin kansa. To kaji wanda ya samu ɗayi kenan. To shine yake faɗa abin nan, kamar yadda za a iya maka ɗayin kanka, sai a yi maka ɗayin nafsinka. Ka wato duk dai shine wancan abin, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kana ta ƙoƙari a cikin Allah, kana ta ƙoƙari a cikin Allah, kana ta ƙoƙari a ibadu daban-daban, azkarai, auradai, waye, kaza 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 da sauransu. Idan Allah ya nemi maka wani so keɓantacce, to a cikin wannan abin da kake Sai ya ɓatan maka da nafsinka, ya naɗe maka ita, ka daina ganinta. Amma kana mujahadar, duk da haka kana ganin kanka. An gane? Kuma so ake ita mujahadar ta nuna ma Allah. In kuma ta nuna ma Allah, ka daina ganin kanka. To ɗayi na haƙiƙa shi ne ɗayin da zai naɗe maka nafsinka, ka daina ganin kanka da samuwarka da aikin ka, ga komai na Allah ne kawai. Da samuwar da aikin da komai da komai, Allah kawai kake ji kake gani a cikin al'amarin. Shi ne wasu suke cewa ana cewa komai Allah ne. Wanda ya ce wai kaza Allah, kaza Allah, wannan sai ka ce su Abu Jahali. Bai gane abin da ake nufi ba. Yawa, bai gane abin da ake nufi da harkar tarbiyya ba. Yawa, naɗe ma komai ɗin za a yi a wani irin buɗe idonka, ka daina ganin komai ɗin sai mai abin. Shi ne, ba wai abin ne babu ba. Kai ma ka san ba ga matarka ba, ga kuma mahaifiyarka, ka ce duk ɗaya ne wannan? Ai ba ɗaya ba ne. Ga uba ga ɗa, ka ce ɗaya ne? Ga kayanka ga na waninka, taɓa na wani mana. Abin da kake ta hankoran masa aiki bautar, kake ta masa bautar, sai ya buɗe ma shi, sai ka gan shi. In ka je nan gurin, to ka samu cikakkiyar ɗumanina, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Ka samu cikakkiyar ɗumanina. Aikinka idan ba a yi da gaske ba, aikin mujahadar sai a ga yayi baya. Ka gane? Saboda ƙarfin abin da ka samu a cikin ranka, ko me za ka yi, jin ƙarfin girman Allah da kake, ko me za ka yi kawai ganinsa kake yi, abin ya fi ƙarfin haka. Sai ka ga kawai ka gajiya ga barin duk abin da ake nufi ɗin na mujahadar. Allah ya sa ka gane ne. Ƙarfin buɗin da aka yi ma a cikin rai sai ya hana ka ƙarfin ibadar kuma. Shi ne Shehu Junaidu yake faɗa. Law ra'aitani fil bidayati la qulta siddiqan, wa law ra'aitani fil nihayati la qulta zindiqan. Sanda na fara ina muridi, idan da za ka ganni irin tsananin ijtihadi na da ƙoƙarin da nake a cikin bin Allah, sai ka ce, kai, kaga wannan yaro, wannan ai ya kai muƙamin siddiƙai ma. Saboda banda lailan wa naharan cikin aikin bin Allah ake, lailan wa naharan cikin aikin bin Allah ake, lailan wa nahara. To da na je nihaya, Allah ya kunna min haskensa. To sai gaɓoɓin kuma sai suka, wannan ƙarfin hasken sai kuma ya kashe gwiwoyin, ai, abin nan, gaɓoɓin. Saboda haka ibadar gabaki ɗaya ta koma wannan ƙarfin abin da aka buɗe na ko dai jin azamar Ubangiji ko jin ƙasaitarsa, wanda baya ya tashi daga tunani, da tunani yake ya jawo abin. Eh, amma idan aka buɗe ma wannan, ka daina tunani, an gama da tunani, an bar shi a baya. Ya abin kawai ya zaune maka ne, ba zancen ko kana bacci ko kana faɗake ko kana cin abinci ko kana ban ɗaki ko kana tare da iyali ko kana tare da mutane ko kana duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To shine wannan muƙam mushahada kenan. To amma ɗayi kenan. Eh, ka gani ko? Dawaitu madihal madihi na jami'ihim, dawaitu ibadatil awalimi kulliha, dawaitu ulumal arifina bi asriha. To wannan shine ɗayi na haƙiƙa a gurin arifai. An gane? Ba wancan ɗayin na masafa ba. Yawwa. To a taƙaice dai gashi nan, na'am.
العطاء من الخلق حرمان والمنع من الله إحسان.
To, shi kaga kamar yadda ya ce, in ba zuhudu a duniyan ba ne ya tabbata, to wannan ɗayin masafatu duniya ɗin ba zai samu ba. Ko ka ce in ba ɗayin masafatu duniya ne ya samu ba, zuhudun ba zai samu ba ko? Yawwa. To saboda haka, menene yake bayarwa zuwa ga wato a zuhudu fi duniya? Shine wato ɗauke himma ga barin halitta. Ɗauke himma ga barin halitta. Shi harkar fa da sufanci da kake ji da gani ko, Duk gabaki ɗaya harka a cikin zuciya take. Yawwa, wannan harkar harka ce ta cikin zuciyar bawa. An gane? Ita himma a zuciya take. In aka ce raf'ul himmati anil khalqi, ɗauke zuciyarka kenan. Zuciyarka ba wai zahirinka ba. Yawwa, ɗauke zuciyarka ga barin halitta. Shi mai bidaya zuwa yake shiga halwa ya ɓoye jikinsa ga barin halitta, ko? Ko ba ku san haka ba? Halwa. To wannan ba shi ne bai samu shiriya ba tukunna. Ya shiga halwa yana ta ijtihadi, yana ta ƙoƙarin bin Allah, yana ta waye kaza kaza. To wannan bai je ga muƙamin shiriya ba tukunna, amma dai lanahdiyannahum subulana. Za mu shiryace su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda abin yake, sai mutum an ɗauke himmarsa ga barin halitta, zuciyarsa ta samu rataya da Allah. Ta samu rataya da Allah sosai, to nan sannan ne ya samu shiriya. Shi yasa ya ce al'ada'u min al-khalqi hirmanu. Baiwa daga halitta, to wannan hirmani ne, hani ne shi kuma daga Allah. Sannan wal man'u min Allahi, shi kuma hani Allah ya hana ka abu, shi kuma ihsaninsa ne, karamcinsa ne. Yanzu nan kaga al'ada'u min al-khalqi, baiwa daga halitta. Abinda ake nufi idan aka ce al'ada'u min al-khalqi, duban ita baiwa daga halittar a zuciyarka. Ka gane? Duk abin da ya zo maka daga halitta a babin sufanci, abin da ake so ka dinga gani daga halitta, abin da yake zuwa maka daga gare su, idan na daɗi ne, ka dinga ganin su wasu 'yan saƙo ne na Allah suke kawo maka. Da wannan man'un yake so ya jawo hankalinka, domin duk mai maka baiwa yana so ya jawo hankalinka ne gare shi, ko ya jawo ka zuwa gare shi. Saboda haka yake aiko maka 'yan aike da kayayyaki. Kai sai kai fana'i kan ɗan aiken? Yawwa, ai ɗan aike ɗan aike ne, girmansa, darajarsa, cewar an zaɓe shi wato amini ne, amintacce ne na ɗan saƙon, na mai saƙon kai. To iyakacin darajar girman da zaka dube shi da ita kenan. An taɓa wata muƙabala da Maulana Shehu Tijjani bin Usmana da wani malami a garin nan, a abin nan, a gaban sarki, Sarki Sunusi, halifa, Allah ya jaddada musu rahama baki ɗaya. Saboda haka Shehu Tijjani ya tashi, an taɓa shi saboda an zo da wani abu na wasa da addini. Ya tashi yana maganganu a gaban sarkin, yana maganganu, yana maganganu, yana maganganu a gaban sarki. Shi wannan malami, shi kuma ya san harkar fada, ya kuma iya fadancin sosai. Sai ke cewa, "Malam Tijjani, a gaban sarki kake wannan maganganun da kake, kana ɗaga murya?" Sai ya ce, "Alaga ta malam, kai kake masa duban sarki, ni duban halifan Allah nake masa. Tunda ku halifan Allah ne, to ya kamata idan an saɓa wa mai gidansa na fusata, sai dai na samu daraja a gurinsa. Saboda kai kake masa duban sarki, ni duban." Ya ja bakinsa ya tsuke. Ya ganin dai shi dai sarki, ai shi ma ya san zai fi so a ce ma halifa Allah ko da a ce ma sarki. To saboda haka shi Shehu Tijjani tare da wannan su'ul adabin da yawa sarki, sai ya ƙara samun gaba a wurin sarki. Shi kuma wannan aka aje shi a cikin fadawa, an san darajar ya bafade ne kawai. Yawwa, saboda haka ainihin abin da ake nufi, duban Allah a cikin baiwarsa. To idan wato ita, idan halitta ta yi maka alheri, sai wannan kuma ka duba alherin daga halittar, wannan zai bayu da kai zuwa ga ka fuzgu zuwa ga san halittar da kuma ajiye raja'inka da kwaɗayinka a cikin halittar. To shi kuma sannan Allah ya ma nasa hannun. To ya toshe ma ƙofarsa, ya barka da waninsa. Aiko wannan cikakken ƙarshen Rashi kenan, ƙarshen hani kenan. Idan ya buɗe maka alherin halitta, ka samu shiga, kana ta samun baye-bayen halitta, sai aka ɗaure ka da halittar, zuciyarka aka ɗaure ta da halittar, ta ɗauri da halittar, ta ƙaunaci halittar, ta yi fana'i da halittar, ta sa rai a cikin halittar, ta yi kwaɗayi a cikin halittar, himmata ta ƙare a kan halittar. Don wani yanzu saboda shagalin da yake samu watakila a gurin ko gwamna ko ciyaman, ko kwanta da yadda bacci da daddare ba shi da mafarki sai gwamnan nan. Ko baka san haka ba? Yawwa, zancensa tun daga buɗewar idonsa har ya koma baccin dare ba shi da kalami sai gwamnan nan. Ya yi fana'i da shi baki ɗaya. To kuma amma nan kuma gashi ya samu wufuri na arziki. Ta yi ma shehi ne ma, an ga ƙatuwar zawiya an gina, ga arzuka dai daban-daban suna zuwa ta abin nan. To kuma sai zamana bai kai martaba shehuntaka ba a haƙiƙa, almajiri ne a haƙiƙarsa. To zahiri ya nuna shehin ne. Saboda haka wannan baye-baye sai ta ɗaure shi da halittar, zuciyarsa sai ta samu nutsuwa da halittar, ta himmata da kwaɗayinta da sa ranta duk ya tare a kan nan. To sannan ne Allah ya hana shi. Al'ada'u min al-khalqi hirmanu, ya sami hirmani kenan. Yawwa, saboda ya ji daɗin wani Allah, ya ga baiwa da sa rai a cikin wani Allah, ya sa himmarsa a cikin wani Allah, ya nutsu, hankalinsa ya kwanta da wani Allah. To ashe sannan ne shi kuma Allah ya yanke shi. Kai kana nan ta yiwu almajiri ne, kana cewa albarkar makaranta, ashe gobarar makaranta ce. A to ai dai ta ɗaure zuciyarka da halittar, to ta zama gobarar makaranta. To ai shi almajiri abinda ake masa duba, duban Allah ake masa. Kyansa ya zama yana tare da Allah. Wannan abin shi ne zaka ga ba wai ahlul bidaya ba, hatta da ahlul nihaya, manyan na ƙarshen wanda suka tafi suka tafi suka tafi ɗin, zaka ga suna taka tsantsan da wannan. Na sha gaya muku a Maulana Shehu Abdul Fatih ko abin da ya faru da shi. An zo shugaban ƙasa yana kiransa, zai san ka je wurin shugaban ƙasa, a je a yi lamarin da za a yi, ka dawo gida kamin asuba. Ya ce ba za ni ba. Wanda aka yi haka da shi yana nan da ransa, Sarkin Gwandu Jakolo. Ko yanzu za ka iya tambaya a wurinsa ka ji. Ce ba za ni ba. Ya ce na farko, biyu, ba zan ha'inci mutane na ba, saboda duk mutane na a duniya duban na Allah suke mu. An gane? To ba zan ha'ince su ba. To kaga wannan sai tantagaryen na Allah, saboda abu ne da ake ta addu'a, ake ta wurdi, Allah ya kawo. A ku ba ku sani ba? Sidi, wace irin addu'a ce ba mai bakan lamarin nan? Addu'a ake, addu'a ake, ismai iri iri, isman nan kafa nawa aka ja su ne? An ja, an ja, an ja, an ja, an ja. To shi yasa su, amma su da yake magada annabawa ne. Shi kuma manzo Allah wadatul jibalu shummu min zahabin an nafsi fa araha ayyama shamami. To anan kake ganin su wayannan. A gane? To saboda haka nan al'ada'u min al-khalqi, baiwa in ka ganta daga halitta, hirmanun, ta zama hani, ta zama hani. Allah ya hana ka kenan, domin ya tsare maka shi nasa abin, ya bakka da waninsa. Saboda haka kai muridi, ƙoƙarin da zaka dinga yi aƙalla idan ka samu baiwa daga halitta, yi maza ka ce alhamdulillahi, Allah na gode. Ko da zuciyarka bata kai muƙamin wa'annan nihayar ba, ka dinga ƙoƙarin kallafa wa kanka da zahirinka da baɗininka, tattara zuciyarka zuwa ga Allah. Shi ma jihadi ne wannan, shine mujahadar wallazina jahadu fina.
Su sufaye galibi wallazina jahadu fi nan a zuciya suke yi. An gane? Yawwa, ba lallai ka same su da yawan sallah ba, ba lallai ka same su da yawan azumi ba, amma suna mujahada, suna bibiyar ahwalin zuciyarsu, suna ƙoƙarin rataya ta da Ubangiji. Dan saboda shi mai sallar da azumin can yake so ya je. Idan ba can ka je ba, baka samu shiriya ba. An gane? Can ake so a je, saboda haka nan ne wurin mujahada. To kana ƙoƙari, kana ƙoƙari, kana ƙoƙari, har idan Allah ya so ka, shine ake cewa Allah ya so ni. An gane? Yawa, to sai ya ja zuciyar, sai ya rataya ta da fadarsa. Komai ya zama daga can kake nema, komai daga can kake kwaɗayi, komai daga can kake sa rai, komai daga can. Ko da ku a zahiri ɗin ta yi ma a dinga ganin ka ko a gidan gwamnati ko a gidan wane ne ko a wane ne, abin na Allah ne. Kuma inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akwai wanda za ka gan shi na Allah ne, tantagaryar na Allah ne, amma wallahi sai ya roƙe ka. Kana kai kana ganin ma ƙarshen ta yafi ƙarfin haka, sai ya roƙe ka abu. Suna yin wannan so da yawa dan hadman da nafsihim. In ya laluba ya ga zuciyar ta ƙi yadda ta ce a bata, sai ya tsoron kada wannan ma ya zama wani gururi ne, sai kuma ya roƙon har yau. Saboda shi ma a cikin nan ɗin wani gururin zai iya shigo maka kuma, wai kai ka na Allah, kai ba za ka tambayi kowa ba. Saboda haka a nan ma idan ka ga ta tafi a nan, to sai ka ƙoƙari ka karya ta ta nan ɗin ma. Sai ka tashi makaranta ma ka je gidan wani, sai musu dan Allah wani taimaka mana, abubuwan sun rikice. Eh, kaza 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 kaza. Kai kuwa kai ka san inda yanda kake. Yawwa, to hakan nan suna yin wannan shi ma har yau. Yawwa, dan abubuwan ne gashi nan, falin nafsi min aibin na qasin wa hisati. Wani zubin a cikin kirkin za ta bata ma harka, wani zubin, amma a cikin kirkin kuma in ba a yi daga sai ba sai ta lalata ma harka. Saboda haka shi bawa a cikin harkar sufanci alallahi, dogaro ga Allah, ba la haula wala quwwata kawai, ba tsimi ba dabara, ba ka iya ba. An gane? Wal man'u minallahi, hani daga Allah, dama sun faɗa sun ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Bayan da za a yi wata baiwar ya ma ita, sai ya toshe ƙofar wani abin, sannan waccan ƙasitacciyar baiwar za ta shigo. Idan ba toshe ƙofar wannan ɗin ya yi ba, to wannan ita kuma ba za ta shigo ba. Saboda haka sai ya tsare maka wani abin, saboda yana so ya cimma ya ciyar da kai zuwa ga wani lamari, wani ƙasaitacce. Saboda haka wani irin ihsani ya nufo da kai, wani irin ƙasaitacciyar baiwa ya nufo da kai, wani abu da kake nema sai ya hana. Saboda ta wannan hannun ne zai cin maka da wancan abin nan ɗin. Ka gane? To amma idan ya baka, hankalinka ya kwanta da wannan. Kaga yadda Sayyidina Ali yana cewa la amruka man aulaita minka ni'matan wa madda laha kaffan fa anta amiruhu. Yace ina rantsuwa da mahaliccinka, wanda di wato kai masa baiwa, kai masa ni'ima, ya miƙa hannunsa ya karɓa, to kai ne sarkinsa. Alyadul uliya kenan, fa anta amiruhu. An gane ko? Alyadul uliya kenan. To wa man kunta mutajan ilaihi fa innahu amiruka. Wanda duk ka zamo mabukaci zuwa gare shi, fa innahu tabbas dole ya zamo sarkinka. Ka gani? Wa anta asiruhu, ka zamo bawansa, ka zama bawansa. Wa man kunta anhu zaginan wa huwa malikun azimata ahli dari anta naziruhu. Wanda kuma duk ka zamo ka wadatu gabarin lamarinsa, baka bukatuwa zuwa lamarinsa. An gane? Gashi kuma shi ɗin nan ƙasaitaccen sarki ne wanda ya mallaki wa zamaninsa da arzuka ba su da iyaka, kai kuma sai ka wadatu gabarinsa, to fa anta naziruhu, ka zamo kininsa. Yanzu ka faɗa da to ai dama inda zai zama sarkinka sai ka buƙaci da shi. To da baka buƙaci da shi ba, da kai da shi kan kan kan. Shi yasa babu abin da za ka yi wa Allah saɓo da shi irin ka wadatu gabarinsa. Ya zama na baka, ka nuna baka buƙatar Allah.
Shi ai ka gama masa cin mutunci kenan. Eh, ka gama masa shirka. Ba ka buƙatar Allah? Yanzu kamar wasu wanda suka yi mulki wancan da ya wuce, an zo ana cewa su ga baki ɗaya dama sun dogara da iyawarsu ne da ƙwarewarsu da gaskiyarsu da wane nan, saboda haka ba sa buƙatar Allah. Ba ranar da za ka ga su nemi mutanen Allah sai a taimaka musu da addu'a. Da aka zo ma aka ce a ware kuɗi saboda a raba wa malamai da almajirai su ta addu'a. Wani daga cikinsu sai ce yanzu ƙul huwallahu ma sai an ware mata wani kuɗi. Sunan addu'a ƙul huwallahu ita kenan, ita ma sai an ware mata kuɗi. To wannan wato wannan shine cin mutunci kenan ga janibin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba ka bukatarsa. Eh, amma ko mutum tataccen ɗan duniya ne, duniya yake nufi, amma sai yake neman ta a gurin Allah, to wannan yana da wani nasibi, yana da wani nasibi. Eh, akwai shi wancan da mai mulkin sojan nan, kaga shi bin malamai ya dinga yi, yana musu hidima, yana roƙon mulkinsa ka ai juyin mulki, sai ya bayar da hannunsa, kuma in ya bayar ya zauna lafiya. Ya dinga bin shehunai da malamai yana ba su kuɗi akan wannan buƙatar. Hakan ce kuma ta faru, sai da ya miƙa da kansa kuma ya kuma zauna lafiya. Duk abin da ya ba irin abin da bai ba, ya taka kowa, amma kuma ya zauna lafiya saboda ya nemi haka a gurin Allah. Ya girma mutanen Allah, ya san wannan kayan su ne, shi kuma ya yarda da Allah, saboda haka a nan ya nema. To ya fi wani mai kirkin, gashi da kirki da komai, amma kuma ba ruwansa da Allah, sai kirkin kawai. Yi amfanin kirki ba Allah? Kirki ba Allah, Allah wadaran wannan kirkin. A gane? To saboda haka abin da ake nema ga bawa ya dinga ganin baiwa daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ina ganin dai a nan za mu kwana ko? Yace fa ish qani'an innal qana'ata lil fata gana'u. Eh, ka rayu cikin wadar zuci, domin ita wadar zuci wato ita ce cikakke wadata ga bawa. Wala albasun na'ama wa gairuka mulbisi wala amliku dunya wa gairuka wahibi. Yace ba zan taɓa ɗaura tufafin ni'ima ba, ba zan yadda na sa shi ba in dai waninka ne zai samu. Fala albasun na'ama wa gairuka mulbisi, in dai waninka ne ba kai ba zai samu wannan rigar ta ni'ima, to ba zan sa ta ba. An gane? Ya ce wala amliku duniya wa gairuka wahibi, ba zan mallaki duniya ba in dai waninka ne zai ban. Yawa, in ka ƙi ban to gwanda na zauna ban da ita, sai dai in waninka ya bani. Ma'ana idan na ga abu daga waninka, to wannan abin na haramta wa kaina. Duk abin da ya zo min na ga waninka ne ya bani ba kai ba, to na haramta wa kaina wannan abin shi. Yawa, shine magana. Saboda haka komai baiwa daga wurinka zan ganta, zan shukura, zan girmama mahallin da ta biyo ta taho. Yawa, ai kuma shi ma da ya bakan, in mumini ne ai zai fi so a ce shi dan saƙon Allah ne, ko zai so ne a ce shi nasa ne, shi ya ɗan saƙon Allah sunansa. To kaga dai a taƙaice dai abin da yake zance kenan a cikin wayannan hikimomi. Muna fata Allah ya buɗe zuciyarmu, Allah ya fahimtar da mu wato wannan karatuka da ya ce jalla rabbuna, nan za mu tashi ko an yi amila hula abdu na ƙadan wai jaziyahu nasiyatan. Yawa, to nan za mu tashi in Allah ya soya, dan Allah ya kai mu bayan sallah. Mun rufe karatu yau insha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى.